Kawai jira nake numfashi na ya ɗauke, sai kawai naga gidan yana girgiza yana rushewa. Hankalina ya tashi sosai, don haka da sauri na miƙe ba tare da na tuna halin da nake ciki ba. Na bi hanyar da kika tafi ɗazu, sai na hango ki kwance a ƙasa kin suma. Na ɗauke ki, ni dai burina mu bar wannan gida. Amma ina, ƙarfina ya ƙare, ba zan iya ba. Ina ɗaga ki na faɗi, sai kawai ji ne an yi wurgi da mu. Wallahi sai da numfashi na ya ɗauke na wucin gadi kafin na ɗago na kalli inda muke. Amal, dajin Allah ta'ala nan na tsinci kanmu, har a lokacin baki farfaɗo ba. Ni kuma ba ni da kataɓus, ina nan a kwance, wasu samari sun zo wucewa suka gan mu suka fara magana. Ni dai ban san me zan ce ba. A hankali na ce su taimaka mana da yaren Turanci, amma ba su iya ba. Kawai dai sun wuce da sauri sun bar mu. Hankali na ya tashi sosai, amma ga mamaki na sai ga su sun dawo da wasu mutanen a mota aka shigar da mu. Su suka taimake mu suka kawo mu asibiti, domin mu ba 'yan ƙasa ba ne. Ba mu da wata shaidar da za a karɓe mu ba don su ba. So da na ɗan samu kaina sai na saka aka kira ofishin da abokina wanda na ce miki yana Delhi, na sanar da shi. Sai a washe gari ya hawo flight ya zo nan Mumbai. Kenan kwana 2 bana hayyaci na. Kusan ya fi ma, tunda sai yau kika farfaɗo. To ya batun gidan? Gidan nan dama wai ya fi shekaru 50 a haka. Gidan kamar an tsafe shi ne, baya shigowa, kuma duk wanda ya zauna a kusa da su mutuwa yake. An ce wai gidan akwai 'yan jarida da dama da suka shiga, amma in sun shiga ba su fitowa. To yanzu kenan mu gashi mun fito. To ikon Allah kenan, amma tabbas na karanta a jaridu da Hisham ya kawo min. Haka a intanet ma na gani. To amma mene ya jawo hakan? Dama tun can ba a taɓa zama ba ne ko kuwa? An ce gidan wata budurwa aka yi wa fyaɗe sannan aka kashe ta. Kuma gawarta aka saka a banɗaki, kuma masu gidan suka ɓoye hakan. Daga baya suka binne yarinyar a ɗaki, yaron su ne ya mata fyaɗen. To tun daga wannan lokacin sai ta fara tsorata su, daga nan ta fara kashe su ɗaya bayan ɗaya. Bata bar har ƙananan yara da ba su san an yi ba. To tun daga wannan lokacin kuma gidan ya daina shigowa. An ce gidan dai kamar ya zama dandalin matsafa da kuma aljanu hatsabibai. To sai mu ƙara gode wa Allah da ya ceto rayuwarmu. Amma ni dai duk abin da Aniya ta faɗa na yi shi daidai, ta faɗa maka ban ganta ba ko a mafarki. Ina fatan Mahir ya samu lafiya. Insha Allahu. Yanzu yaushe za mu koma? Gobe insha Allah, don ko da baki farfaɗo ba da sai dai ki tashi ki ganki kusa da mama da kuma masoyinki Mahir. Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, ba zan taɓa mantawa da kai a cikin rayuwata ba je. Hakika ka bayar da gudunmawa ta musamman. Mantawa da kai abu ne da ba zai yiwu ba. Kada ki damu Amal, da ni da ke a yanzu ai mun zama ɗaya. Ko kin manta ke mahaɗar rayuwata ce? Haka ne, amma ina mamakin kasancewar haka. Ni ma mamakin nake Amal. Da da hali zan so na ji dalili. To gashi nan dai haɗuwar tamu ta zama alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi a ƙarshen rayuwarmu. Amin ya rabbi. Ya batun kayanmu? Hisham ya karɓo, wai sun yi mamaki. Dan sun ga masu kayan shiru sun ɗauka mun manta da su ko kuma ba mu raye. Lalle masu ɗin nan to wataƙila ba su son a bar musu kaya sama da yini ko kuma kwana ɗaya. Haka ni ma na yi tunani. Gida fa ka kira? Gaba ɗaya nan ba su shiga, har na kiɗin ma na gani duk a kashe. Ok, to shikenan, insha Allah tafiya za mu je mu same su insha Allah. Washe gari Kaduna State Airport. Kai ta ɗaga sama tana shaƙar iska. Ƙarasowa ya ce, hankali ya kwanta ko? Sosai ma. Wallahi har yanzu jikina ji nake yana ciwo, amma dai na san da na gasa jikina da ruwan zafi na sha bacci a gadon mama kenan. Gaskiya dai 'yar gidan mama. Yau dai hankali zai kwanta. Murmushi ya sannan ya ce, ai na gani sai ɗauki kike. Kai ɗin ma ai ɗokin ganin Zarina kake. Ajiyar zuciya sauke ya ce, gaskiya ina son ganin ta da kuma Afnan. A to ai ni na sani. Nawa ne dai ya fito fili. Mu je ko? Ok, jerawa suka yi har suka fita daga airport ɗin. Suka ƙarasa bakin titi, sai da suka hau napep sannan ta ce, je ni fa na ga Kaduna duk ta canza min. Ta watan ki nawa rabon ki da ita? Kin manta daga Nijar ma Kano kika wuto kai tsaye? Oh haka ne, amma dai wata 4 ne kacal. Sai ka ce na yi shekara bana nan. To a wata ɗaya ma abubuwa ka iya canzawa. Haka ne. Kai tsaye gidansu ta nufa, sai dai ga mamakin ta gidan garkame da kwaɗo. Ta tambayi 'yan anguwa suka ce ai yanzu babu kowa a gidan, ba mutane. To ko sun tashi, ina tunanin haka. Amma dai mu je gidan su Mahir dan nan kaɗai zan iya samun lambar su. To amma baki tunanin ko ba su dawo daga Nijar ɗin ba? Amma ai na san ko da ba su dawo ba akwai mai gadi da kuma 'yan aiki ko kuma namba. Na karɓa sai na kira. To shikenan mu je, okay. Kai tsaye can a daidaita ya kai su.
Bayan sun sallame shi nan ma gani ta gidan ya canza mata, an gyara ya ƙara kyau sosai. Nokin ƙaramar ƙofa suka yi, mai gadi ya buɗe musu, "Sannun ku da zuwa." "Yauwa sannu, masu gidan suna nan kuwa?" "Eh, suna ciki, ku shiga mana." Kai tsaye suka shiga. Ja'afar a farfajiyar gidan ya tsaya ya ce ita ta ƙarasa. Mahir na kwance akan three-seater yana kallo, Mahafuz yana zaune kusa da shi yana masa nasiha. Amma ya ƙi tsayawa ya saurare sa. Sai canza tasha yake. Remote ɗin ya ƙwace sannan ya ce, "Oh, ina magana ma ka mai da ni kamar sakare." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "To wai ya kake so na yi? Ya fi yawa Kamal da ya lalata ma'aikatar mu. Kana ganin fa abubuwan da suka faru, haba Mahafuz, ni gaskiya ba zan yafe masa ba." "To ni ina magana ne akan aure. Mahir, wai sai yaushe za ka yi aure? Bro, daga zuwanka sai ka bari a kawo ruwa ko huta mana." Kallon Rahina yayi ya ce, "Rahina, samu muku ruwa ya sha don na ga a gajiye yake." "To ai nan ban baƙon gida ba ne ba bare ka ce a kawo mana." "To ai shi yasa an ce Rahina ta kawo maka, ko kuma ni na tashi na kawo." Dariya Mahafuz yayi ya ce, "Shikenan, bara Momi ta fito, ai ita za ta yi maganin kama." "To ai shikenan." Mahafuz zai ƙara magana kawai suka ji nokin. "Tam kun ga bara na buɗe, no zauna Rahina, je ki buɗe. Ai wannan na ga alama neman tserewa yake." Murmushi Mahir yayi, Rahina ma murmushin tayi sannan ta miƙe ta je ta buɗe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta da ƙarfi gami da ja da baya. Ita kanta Amal mamaki abin ya bata. "Lafiya?" Mahafuz da Mahir suka furta a daidai lokacin Rahina ta yo baya. Amal kuma ta shigo. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," Mahafuz ya furta cikin tashin hankali. Ita kuma Rahina ta ɓuya bayan Mahafuz tana karkarwa. Mahir ya rasa abin da zai yi, kai tsayawa yana kallon ta. A daidai lokacin Momi ta fito. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene nake gani? Subhanallah. Beauty, mene yake faruwa?" Ta furta fuskar ta ɗauke da mamaki. "Momi, Amal ta dawo fa, ga ta a gabanmu." "Ban yarda wannan Amal ba ce, Amal da ta shekara 5 da rasuwa. Ni kuma?" ta furta cike da tashin hankali. "Beauty, wallahi ni ce, wai mene ke faruwa ne?" Ta furta fuskar ta ɗauke da damuwa. Mahir tahowa ya zai ƙarasa gabansa, Momi ta yi saurin dakatar da shi. Tsayawa yana kallon Amal ɗin, wadda gaba ɗaya sun saka ta a ruɗani. Ita ma bata matsa ba, haka Mahir ma bai matsa ba. "Mahafuz, shiga ɗaki na ka ɗauko min waya in kira malam." A tsorace ya kalle ta sai kuma ya tafi yana waiwaye. Ita kuma Rahina da sauri ta matsa gurin Momi ganin Mahafuz ya tafi. "Ban gane mene yake faruwa ba," ta furta lokacin da wasu zafafan hawaye suka fito daga idanuwanta. "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Insha Allah ba za ki iya cutar da mu ba." Ganin haka ya saka Amal juyawa kawai ta fita. Tana tafiya tana haɗewa har ta ƙarasa inda Ja'afar yake. "Ja'afar, wai shekara na 5 da rasuwa, dukkan su tsoro na suke, sun ƙi su raɓe ni. Na rasa abin da yake faruwa," ta faɗa game da zubewa a ƙasa ta fara dirzar kuka. "Amal, mene ke faruwa? Ban gane bayanin ki ba." Kuka kawai take, ta ƙi ta ce masa komai. Ya juya zai fita, Momi ta ƙara dakatar da shi. "Wai baka da hankali ne?" "Momi, ki gafarce ni, dole zan fita na gani ko ma menene, kada ka fita. Ki yi haƙuri Momi," ya furta sannan ya fita da sauri. A daidai lokacin Mahafuz ya fito tare da miƙa wa Momi waya. "Mahir fa?" ya tambaya. Kai da ka san shi da kafiya ya bi ta. "Momi, fatalwa ce fa." "To ya zan yi? Bara na gano shi." "A'a Mahafuz, ni fa tsoro ma nake." "Babu abin da zai faru insha Allahu Momi." Yana faɗa ya fita. Ita kuwa Rahina zama ta tare da yin tagumi. "Amal," Mahir ya furta. A hankali ta ɗago ta kalle shi, abin ya bala'in bata mamaki. Dan zai yi wuya Mahir ya kira sunanta haka. Miƙewa ta tsaye suka tsaya kallon kallo. Miƙa wa Ja'afar hannu ya suka yi musabaha, dukkansu da Amal ɗin da Ja'afar ɗin sun sha bandage a goshi. Shi Ja'afar gurare da dama an saka bandage da plaster. "Ko da ke fatalwa ce ba zan iya bari ki tafi haka ba sai na ji dalilin zuwan ki nan." "Mahir, ban san menene ke faruwa ba, waye ya ce maka na mutu? Yau shekara 5 kenan baki tare da mu Amal. Mun yi nema har mun gaji, shi yasa muka yi miki sadaka." Kallon Ja'afar ta, shi kanshi mamaki ya bayyana ƙarara a fuskar shi. "Ban fahimci abin da kake nufi ba. Idan ba damuwa mu ƙarasa ciki mu zauna sai mu yi maganar a tsanake." Ba musu suka bi bayan shi. A daidai lokacin Mahafuz ya fito. "Mahir, ya na ga ka dawo da su?" "Amal ce ba fatalwa ba, ban yarda ba, kar ka janyo mana bala'i a gida please." Mahir hannun Amal ya janyo sannan ya ce, "Idan fatalwa ce ba zan riƙe hannunta har haka ba. Kuma ko da fatalwa ce ta zo min da siffar Amal ba zan guje ta ba." Duk jikin Mahafuz sai yayi sanyi. Ja'afar kuwa kallon Mahir kawai yake. A lokacin ya ƙara tabbatar da cewa Mahir na matuƙar ƙaunar Amal.
Suna shiga kuwa Momi da Rahina suka yi zumbur suka miƙe tsaye. Mahafis ne ya ce, "Momi, don Allah ku zauna, da gaske Amal ce." Ta ya za ka ce mu zauna, ta ya ka tabbatar da wannan Amal ce ba fatalwa ba? Momi, ai dama ba mu ga gawar Amal ba. Da ƙyar dai Momi ta zauna, haka Rahina ma. Mahir da kanshi ya miƙe ya ɗebo ruwa da lemu ya kawo musu. Amal, ku sha ruwa, kallon Mahir ɗin tai tana ƙara jin shi har cikin ranta. Sannan ta ɗauki ruwan ta sha. Ja'afar ma ruwan kawai ya sha. Ki faɗa mana mene ya faru da ke? Kuma ina kika je tsawon shekarun nan? Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke kafin ta ce, "Kafin nan dan Allah ina so in tambaye ka, yaushe ka warke daga ciwo?" Shekara ta 3 da samun lafiya. Momi ta tabbatar min da na yi jinya ta tsawon shekara 2 a Nijar. Sannan ta faɗa cewa wata na 4 a can kika tafi, kuma daga nan ba a ƙara ganin ki ba. Bayan na warke na ga lata ɗinki, na yi kuka sosai, kuma ganin shirin da kuma amfani da abin da kika rubuta a takardar shi ya tabbatar min da ba ki raye. Har yau na kasa samun madadin ki, Amal. Shekara 5 ko kwana 5? Ja'afar ya yi tambayar da mamaki ƙunshi a fuskarsa. Shekara 5, domin tun 2017 ta tafi, gashi yanzu muna 2022. Kana nufin a 2022 muke yanzu? Ko shakka babu, gashi ka gani a waya. Amma ban fahimta ba, kana tare da ita ne? Ja'afar ya kasa bashi amsa illa karɓar waya da yayi ya duba date. Da mamaki ya nuna wa Amal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai hankalinmu bai gushe ba, bare mu ce ƙila mun yi wannan shekaru. Amma iya sani na yau sati ɗaya kacal ba mu ƙasar nan, amma ba shekaru har 5 ba. Gashi nan dai time ya nuna shekara 5. Amal ta maimaita lokacin ta ji kanta na juya mata. Miƙewa ta tsaye cikin tashin hankali, Mahir da sauri ya ƙaraso gabanta. Ta kuwa kusan kaiwa ƙasa, ya saurin tararta ta faɗa jikinsa. Ja'far da sauri ya taso ya durƙusa a ƙasa. Mahafuz ne ya kawo ruwa don Momi da Rahina sun kasa ko da motsawa daga inda suke zaune. Mu ɗauke ta mu kai ta asibiti, Mahir ya furta a kiɗime. Ba zai yiwu ba, Umman ta yi magana da ƙarfi cikin ɓacin rai. Kallon ta Mahir ya cikin tashin hankali ya ce, Momi, Amal ce fa. Lallai na yarda Mahir ka zauci, na yarda soyayya ta rufe maka ido. Wannan ce Amal. Amal da ta shekara 5 a mace, kuma ka ɗauko latan da ta bayar ka ƙara karantawa ka ga mene ta rubuta a ciki. Mun yi tunanin mutuwa ta yi, Momi, amma ba wanda ya zo ya ce mana ta mutu. Sannan ba wanda ya ce mana bata mutu ba. Kai hasashenmu ne fa. Idan ka manta bari na tuna maka. An zo har gida an faɗa mana Amal ta rasu, an kai ta asibiti, kuma mun je har asibiti aka nuna mana hoton gawarta. Har ma da bidiyo ba iya hoto ba. Da kuma ta yi wata guda ba su samu wani nata ba, kawai suka binne ta. Ko ba haka ne ya faru ba? Haka ne Momi, amma babu amma ka sake ta kafin ka ga ɓacin raina. Ja'afar ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ce, don Allah ku saurare ni. Dukkansu suka mayar da kallon su ga Ja'afar. Maganar gaskiya kalamanku ni ma sun ɗaure min kai, ba wai Amal kaɗai ba. Ni da Amal mun je Indiya domin karya asirin da aka yi wa Mahir. Indiya kuma, amma mu ba haka ta faɗa mana a cikin lata ba. Zai yi magana kenan wayar Momi ta fara ringin. Kallon Mahafuz Momi ta ce, je ka shigo da malam. Oke, ya faɗa tare da tashi ya fita. Tare da malam suka shigo, bayan sun gaisa Momi ta ce, malam ga ta nan. Bayan shekara 5 da rasuwarta ta dawo mana, ta ce ita ce Amal, wai bata mutu ba. Alal haƙiƙa duk wanda ya mutu baya dawowa, ko fatalwa da ake magana akan ta to ai aljanu ne suke irin siffar mutum su zo. Sai a riƙa cewa ai wane yana fatalwa, amma dai bari mu gani. Kallon Mahir ya wanda har lokacin bai saki Amal ba. To kaɗan aje ta magani. A hankali Mahir ya kwantar da ita a ƙasa sannan ya koma gefe, shi kuma malam ya ce a samu masa ruwa a kwaf. Bayan an kawo ya addu'o'i sannan ya watsa mata. Ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe idanuwanta. Zaune ta tashi ta ga malamin yana ta tofa mata addu'a, sai kuma ya sake watsa mata ruwan. Kuka ta fashe tare da cusa kanta a cikin cinyoyinta. Ya haƙuri Amal, Mahir ya faɗa. Momi ta dalla masa harara. Shiru ya bai ƙara cewa komai ba. Har malamin ya gama ya kalli Momi ya ce, wannan ba aljana ba ce, mutum ce. Dukkansu fuskarsu ta bayyanar da mamaki. To amma wadda aka nuna a matsayin Amal fa? To yanzu dai sai mu ji mene yake faruwa, ita za ta faɗa mana yadda abin ya kaya. Sai mu ji ko akwai wani taimako da za a yi mata. To shikenan, yanzu dai Amal ita za ta faɗa mana abin da ya faru. Don haka ya saka Amal miƙewa da sauri za ta bar ɗakin tana hawaye. Mahir ne ya yi saurin tashi ya tare gabanta. Amal please ki yi haƙuri don Allah ki zauna. Kallon shi ta yi sannan ta wuce ta gefensa, ya yi saurin riƙo hannunta. Mahir don Allah ka cika ni in tafi. A'a beauty beauty, don Allah ki saurare ni. Ja'far ne ya taso ya ƙarasho gabanta ya ce, please Amal koma ki zauna. Kallon shi ta yi sannan ta fusge hannunta daga na Mahir.
Ta koma ta zauna tana sharar hawaye. Ja'afar shine ya yi musu bayanin duk abin da ya faru. Kuma har ya kira Hisham, sai a sannan Hisham ke sanar da shi. Ai shi yasa da suka je karɓar kayansu masu gurin suke mamaki, domin kayan sun shekara 5 har ana tunanin a fitar a ƙona ma. A nan Ja'afar ya roƙe shi kan ya yi masa bincike game da wannan gidan da suka je, sai ya ce su duba a intanet za su gani. A take a gurin suka duba, abin ya matuƙar ba su mamaki, ba su ga komai game da wannan ba. Amma mene ke faruwa? Kenan ni ma idan na je gida haka zan ga ya faru kamar yadda ya faru da Amal. Ni zan faɗa muku abin da ya faru. Kawai ganin Aniya suka yi a gabansu. Ja'afar da Amala a tare suka miƙe tsaye, domin su Momi ba su ganin ta sai dai su ji muryarta. Me hakan ke nufi? Kwana 5 ya aka ya zama shekara 5? Wannan gidan an tsafe shi ta yadda duk kwana ɗaya da za ku yi a cikinsa a nan matsayin shekara ne. Ta yaya kuma ai kwana ɗaya muka yi ba 5 ba? Mene hakan ke nufi? Idan kuka suma har kwana 3 kuke yi a sume. Idan kuka farfaɗo tunani kuke ba a fi mintuna ko awoyi ba. Amma a zahirin gaskiya idan nan gida ne na tsafi fiye da tunanin mai tunani. Ƙarfin baiwarka da ƙarfin baiwar Amal shine ya haɗa har ya tseratar da ku. Amma in aka shiga ba a fita. Ajiyar zuciya Amal ta sauke sannan ta kalli Mahir. Da shi ma duk sun tashi tsaye. Ja'afar, kai mahaɗin rayuwar Amal ne. Dole ne za ku taimaki juna a duk lokacin da buƙatar hakan ta kama. Ta ya je ya zama mahaɗin rayuwata? Kina son ki sani? Eh. Ki bari sai ya ceto rayuwarki daga hatsabiban aljanun da suka fara farautarki. Ni kuma, ta furta a tsorace, akan me? Ja'afar ya faɗa, sai mun sake haɗuwa. Tana gama faɗar maganar ta ɓace ɓat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, malamin ya faɗa. Ya kuma fara tofa addu'a kowace kusurwa ta falon. Amal zama da ɓartai a ƙasa. Hankalinta a matuƙar tashi. Hawaye ne ke fita daga idanuwanta cikin ƙunar rai. Kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru da ke face wanda Allah ya kaddara miki. Zan baki wasu addu'o'i. Bayan wasu mintuna, tana zaune a gefen gadon Momi ta yi tagumi har ta yi wanka. Mahir da kanshi ya je ya siyo mata ready made ta saka. Momi ce ta turo ƙofar ta shigo. Amal, ta faɗa sannan ta ƙarasa ta zauna kusa da ita. Amal, ki kwanta ki samu bacci kin ji. Kallonta ta sai kuma ta sauke ƙwayar idanuwan ta ƙasa. Wanda kuka zo tare zai tafi. Na yi tunanin kin yi barci, amma tun da idanuwan ki bi ki taso sai ku yi sallama ko? Miƙewa tsaye ta yi har tana jinjiri. Momi ta riƙe ta suka fita. Ja'afar yana ganin ta ya miƙe tsaye, suna ƙarashowa Momi ta zaunar da ita sannan ta tafi. Amal, sannu, me kike ji? Kawai jikina ciwo yake, ga matsanancin ciwon kai ba. Zai daina insha Allah, mun yi magana da Mahir ya ce zuwa gobe zai kai ki a yi miki medical check-up. Kai kawai ta gyaɗa. Sannan kuma insha Allah zuwa Saturday zan ƙara dawowa in ga lafiyarki. Na gode sosai je, Allah ya saka da alkhairi. Ki samu ki yi barci don ki huta sosai. Ka karɓi namban Mahir sai mu yi waya. Eh, na karɓa, na gode sosai je, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya rabbi, kin fi ƙarfin haka a gurina. Duk abin da ya same ki na san zan ji a jikina, don haka ni ɗin dolen ki ne. Murmushi ta ɗanyi a daidai lokacin Mahafiz ya shigo. Za mu wuce ko? I, ya furta sannan ya miƙe tsaye. Amal, sai mun yi waya, Allah ya baki lafiya. Amin, ta furta a sanyaye. Suna fita ta kalle su da ido kawai, ita kuma da ido kawai ta bi shi, ƙwalla cike da idanuwanta. Amal, mu je ko? Jin muryar Momi ne ya saka ta kalle ta. Kama ta Momi ta suka koma ɗaki. Ta saka ta ta kwanta, sai dai har a lokacin ba alamun bacci a idanuwanta. Waya Momi ta ɗauka ta kira Mahir a waya. Na ji ka shiru. I Momi, ga mu tare da dakta, na ga har yanzu jikin Amal ɗin kamar ba lafiya. Shi yasa na kira ya duba ta kafin na kai ta asibiti gobe. In Allah ya kai mu. Shi Mahafiz ɗin ya tafi ya kai Ja'afar. I, ya tafi, na faɗa masa kawai ya kwana a Kano sai ya dawo gobe. Nan ba na son tafiyar dare. Allah ya dawo da shi lafiya. Amin ya rabbi. Tana gama wayar ta miƙe ta fita. Yawo kawai take a falonta har lokacin jikina bai daina bari. Mai aikin ta ce ta shigo hannunta riƙe da na Little Jidda, sai kuma ɗanta Khalil yana hannunta. Sannan ki Zulai, yauwa Hajiya, ta faɗa tana miƙa mata yaron ɗan shekara 1. Ina kuma Ihsan? Tana bacci ne shi yasa ban taso ta ba. A bar ta ta yi barcinta dai. To shikenan Hajiya. Zama ta ta ɗora Khalil a cinya ta ce, sorry yaro na, na barka ban tafi da kai ba ko? Mami yayi ta kuka ba kenan. Jidda yar shekara 5.5 ta yi maganar. To ai ga ni na dawo. Mami, Ihsan ta yi ta kuka ta yi bacci. Ihsan rigima, ta faɗa tana janyo Jidda. Wayar ta da ta fara ringin ta ɗaga gami da karawa a kunne. Mama, ina ta kiran ki baki ɗaga ba. Wallahi Rahina na je masallaci kuma a gida na bar wayata. Sai yanzu da na dawo na ga kiran ki rututu. Na ga na Mahir da Mahafuz ma.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.